A ranar Lahadin da ta gabata ne, 15 ga watan Januwari na shekarar 2023, jami'an tsaro na hilin tashi da sabka jirgin sama na babban birnin Yamai suka tafke shugaban jam'iyyar CRPD Sulhu, cewa da Ibrahim Gado, a lokacin da yake shirin barin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar zuwa ƙetare. A cewar jaridar Anketar mai lamba 2907 ta ranar Litinin 23 ga watan Januwari shekarar 2023, wanda ake tuhumar shi da ƙoƙarin fita da waɗansu tarin kuɗaɗe ba tare da ya shaida ma jami'an tsaro ba kamar yadda doka ta tanada, inda ake tsar da shi a gidan garkame manyan 'yan ta'adda da ake kira Locaux anti-terroriste da harshen Faransanci. Jaridar dai ta Anketar ta aza ayar tambayar cewa ana tuhumar shi ne da wasu ayyuka masu alaƙa da ta'addanci ko kuwa ƙaƙa. Tsaron da ake mishi dai a wancan wuri fiye da mako guda zai iya samun sabon wa'adi na tsawon kwana 45 domin ƙara zurfafa bincike don gano takamaimai abin da ake zargin shi a kai. CRPD Sulhu jam'iyya ce wadda aka kafa ta a jajiberin zaɓuɓɓuka da aka yi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a shekarar 2020 da kuma 2021, wanda shugaban nata Ibrahim Gado ya yi takarar neman shugabancin ƙasa. Rashin samun galabar da bai yi ne a wancan lokaci ba ya marawa shugaban ƙasa mai ci yanzu, wato Bazoum Mohamed, baya. Muku tuni da cewa a watan Satumban da ya gabata na shekarar 2015, jami'an kwastam, wato Duwan, wanda ke aiki a babban hilin jirgin sama na ƙasa da ƙasa Diori Hamani, sun rasa aikin su a dalilin cafke wani ɗan majalisar dokoki tare da maƙudan kuɗaɗe na dalar Amurka. Zunzurutun kuɗaɗen wanda adadinsu ya kai 80,000 na dalar Amurka, wato kimanin miliyan 55 da jika 520 na sefa. A wata majiya, shi ɗan majalisar dokokin ya nuna rashin amincewar shi da biyan wasu diyoyi wanda ya kamata ya biya a dokance. Daga bisani kuma ya yi alƙawarin cewa waɗannan jami'ai na kwastam za su ga abin da zai biyo baya.